الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu dai muna nan a yau a darasi na takwas, darasi na takwas ne ko, a cikin wannan littafi sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. A yau wannan yammaci na talata 28 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1418, wanda ya dace da yammaci na 24 ga watan biyu a shekarar Bature 1998, a wannan masallaci namu Usman bin Affan, ƙofar Gadon Kaya, Kano. As-salatu alal minbar, matashiyar maganar mu ta yau as-salatu alal minbar, yin sallah akan minbari. Wa salla sallallahu alaihi wa sallama marratan alal minbar. Wannan kun ja shi da yawa yau da yake yawwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wani lokaci ya yi sallah akan mimbari. Wa fi riwayatin annahu zu thalathi darajat. A wata riwayan ya tabbata mimbarin annabi ma'abucin matattakala guda uku ne, ɗaya, biyu, uku, shine mimbari na sunna. Yayin da mimbari ya wuce uku ya zama na bid'a, ya zama wajibi a sassabe shi a dawo da shi matattakala uku. An gane ko? Fakama alaihi, sai annabi ya tsaya akan mimbarin, fakabbara, yayi takbiratul ihram, wa kabbara an-nasu wara'ahu, mutane a bayansa su ma suka yi kabbara. Wa huwa alal minbar, annabi na kan mimbari, su sauran suna ƙasa. Thumma raka'a wa huwa alaihi, annabi yayi ruku'i yana kan mimbari. Thumma rafa'a, sannan ya dago daga ruku'i. Fa nazala al-qahqara, sai ya sauko daga mimbari da baya da baya, shine al-qahqara, da baya da baya. Sai ya sauko daga kan mimbari da baya da baya, hatta sajada fi aslil mimbar, wato har sai da ya sauko kasa sai ya sujada a kasan mimbarin kenan, goshinsa na kusa da cikin mimbarin kenan, sallallahu alaihi wasallam. Yayi sujada ta ɗaya, yayi ta biyu, kuma zai tashi raka'a ta biyu ko. Thumma ada, sannan sai ya sake komawa ya hau kan mimbari. Fa sana'a fiha kama sana'a fi rak'ati al-ula, ya aiwatar a cikin wannan raka'a ta biyu kwatankwacin abin da ya aiwatar a cikin ta farko, hatta faraga min akhir salatihi, har annabi ya kammala sallar sa kakaf gaba ɗaya. Thumma aqbala ala nas, sannan sai annabi ya wayo ya kalli mutane, fa qala, ya ce, ya ayyuhan nas, inni sana'tu hadha li ta'tammu bi, ya ku taron mutane, na fa yi haka ne domin ku yi koyi da ni, wa li ta'allamu salati, kuma domin ku san irin sallata, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine matuƙar koyarwa. Idan ya kama limami ya yi wa mamudinsa haka don su fahimci sallah, ya halatta. An gane ko? Kuma wannan hadisi ke nuni zuwa ga wata mas'ala ta fiqihu. Menene hukuncin liman ya hau wani wuri matattakala sama da inda mamudinsa suke? Ya halatta. Gashi annabi ya hau kan mimbari kuma sallar ta yi. An gane ko? Amma mu a malikiyance idan liman ya hau wani wuri mai tudu, mamu suna kasa, ya yi ne ya aikata makaruhi. Ba wani makaruhi. Ga shi matattakala uku ma ba matattakala ɗaya ba. An gane ko? Idan ya kasance wani uzuri ya sa liman ya hau wani wuri mai tudu, ko dama ya ginin masallacin da aka yi inda liman yake akwai ɗan tudu, to duk wannan babu abin nan. Yi halas darajat me yake to? Lamba ta nawa? To ba na riga na faɗa ba tun ɗazu? To kuke ga an faɗa, to bari a faɗa kowa ji. Wai ya ce a lamba ta huɗu a ƙasa, lokacin da aka ce mimbarin annabi matattakala guda uku ce. Sai malam ya ce haza huwa sunnatu fil minbar. Wannan ita ce sunna wajen yin mimbari, kar ya wuce matattakala uku. An yakuna za salatu darajatin, ya zanto matattakala uku kadai, la aksara, Kar a yi sama da haka. Wa ziyadatu alaihi bid'atun umawiyya. Ƙari akan mimbari ya wuce matakala uku, Banu Umayya ne suka kirkiro wannan. Kasiran ma ta'arrada as-saff lil-qat'i, yaso da dama ko tu'ridu as-saff lil-qat'i ko ta'ridu as-saff, tu'arridu as-saff lil-qat'i. Wannan ƙarin na mimbari ya wuce matakala uku yana sa sahun gaba ya zanto an yanke shi. Don kaga matakala in za ta yi tsawo dole ta fara daga cikin inda sahu yake, ta miƙe, ta miƙe, ta yi gaba. Liman na can kuma nan gurin sai ga sahu ya fara, mimbari ya datse shi kuma ya ci gaba. Kaga mimbari ya hana haduwan sahu kenan. Yanzu an hada, an hada, an bid'a ta haifi bid'a kuma. Yace wal firaru min zalika yaj'aluhu fi zawiyati al-gharbiyyah min al-masjid aw al-mihrab bid'atan ukhra. Waɗansu domin su kasance ba su yi mimbari mai tsawo da zai yanke sahu ba, suna son su yi dole ya tsawo amma ba su yanke sahu, to sai su yi mihrab. Shine irin wannan mashigar liman, dan kurmin nan da ake wa liman. Shi ma a lokacin ginin, a lokacin Annabi ba a yin haka. Yanzu za a yi masallaci, masallaci ana yin sa ne bai ɗaya kawai, ba a yin dan lungun shigar liman. Shi ma bid'a ne wajen gini. To sai su yi ginin ko mai tsawo mai girma, wai dan mimbarin ya zanto yana wannan lokon bai sa sahu ya yanke ba. Yace to kuma guduwa a fada cikin wancan kuma an shiga wata bid'ar kuma daban kuma. Wa kazalika ja'aluhu murtafa'an fil jidari. Haka ko wanda suke yin dabara sai su sa shi akan abin nan jikin bango, mimbarin ya sama. Fil jidar janubi kashurfa yas'adu alaihi bi dirjin lasiq jidari. Waɗansu dabaran da suke, na taba ganin irin wannan a Saudiya, a cikin Madina, a unguwar Qiblatain. Wato yadda ake sa a mimbarin a nan gurin, amma mashigarsa ta baya, mata takalar ta baya, sai liman kawai ya leko daga wata ƙofa ta sama ya hutu ba ya kare, sannan a rufe ƙofar ya dawo kuma ya shigo masallaci ya abin nan. Yace to wannan ma wata bid'ar ce kuma daban. Kun gane ko? Sai ce wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasu ce shirya ita ce shiryar Annabi. Farazi al-Fath, ka duba littafin Fathul Bari juz'i na 2 shafi na 331 kamar yadda yake, in kana son karin bayani kan wannan mas'ala. A taƙaice dai wannan hadisi na nuna lalle ne a tsaya a nuna wa mutane sallah, ko da ya kama a yi ta a aikace, saboda mutane za su fi fahimtar ta a aikace sama da yin ta a magance. An gane ko? Sannan kuma yana nuna idan liman ya hau wani wuri mai tudu saboda wani gharas wanda yake na shari'a, saboda cimma wata manufa ta shari'a, wannan babu laifi ko ba aikata makaruhi ba. Ha kuma idan mamu ya hau wani wuri mai tudu, to shi ma babu laifi. An ga Abu Huraira na bin liman daga kan soro, masallaci ya cika sai ya hau kan soro, liman na kasa shi na can sama kenan, kuma sallar ta yi. An gane ko? As-sitratu wa wujubuha. Matashiyar magana ta gaba za a yi magana ne akan sutura da kuma wajibcin rikon sutura. Wato sutura ba mustahabi ba ne, wajibi ne cikin sallah, ko sallan farilla ko ta nafila. Ba bambanci tsakanin mazaunin Makka da mazaunin Madina da mazaunin Masjidil Aqsa. Ko a ina kake ana bukatan sutura idan za ka yi sallah. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yaqifu qariban min as-sutra, fa kana bainahu wa bain al-jidari thalathatu azra' wa bain mawdu'i sujudihi wal jidar mamarru shatin. Yace wa kana sallallahu alaihi wa sallama yaqifu qariban min as-sutra, Annabi ya kasance yana tsayuwa kusa da suturarsa. Fa kana bainahu wa bainal jidari thalathatu azru, wani lokacin Annabi na tsayuwa tsakaninsa da garun da ke gabansa gwargwadon zira'i 3. Wato tsakanin inda ya tsaya da inda suturarsa take ko bangon da ke gabansa yake zira'i nawa? Zira'i 3. Wa baina mawdu'i sujudihi wal jidari mamarru shatin, tsakanin inda yake aza goshinsa in ya zo yin sujada, tsakanin wannan wuri kuma da bango mamarru shatin, gurgudan yadda akuya za ta iya wucewa. Kaga bai kai zira'i ɗaya ba kenan. To kaga wannan na nuna mana sunna wajen yin sutura ta zanto tana saitin ka a gabanka, ba ka sa ta a damanka ba kamar yadda waɗansu malaman fiqh suka ce, ba kuma a hagun ɗinka ba kamar yadda waɗansu malaman fiqh suka ce.
Waɗansu sun ce wai ka sa ta a damanka, waɗansu sun ce ka sa ta a hagunka, wai kar ka sa a saitin gabanka, saboda wai in ka sa a saitin gabanka in jahili ya ganka sai ya tsammanin kana bauta wa katako, ka yi sujada ga katako. To amma wai ka sa ta daga gefen ka, damanka ko hagun ɗinka. Wannan ijtihadi ne suka faɗa haka. Annabi yana sa sutura a saitinsa kuma daidai gabansa. Hadisi ya riga ya zo ba, to ba maganin kiyasi kuma. Duk wanda ya jahilci wannan sai ya nemi bayani sai kai masa. In ka ji ya fahimce ka ba daidai bai ce a katako kake bauta, ka ce Ubangiji nake bauta. Wannan kuma wata shari'a ce daban, amma wannan katakon la yadurru wa la yanfa. Ba haka Umar dan Khattab ya ba lokacin da ya je ya sumbaci Hajar al-Aswad, ya sumbace shi ya ce ni na san cewa annaka hajarun la tadurru wa la tanfa, dutse ne kai baka cutarwa baka amfanarwa. Walaula annani ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qabbalaka ma qabbaltuka, ba dan na ga annabi ya sumbace ka ba da ba ruwa na da kai ba zan sumbace ka ba. Da Hajar al-Aswad yake ko da mutanen suka taru a wajen? Da mutanen suka taru a wajen. To Hajar al-Aswad yana jin sa? To amma kar mutane su ɗauki sumbatar da mai aikin haji ko umara ke wa Hajar al-Aswad akwai wani abu a wajen na nau'in burbushin bauta ga wannan dutsen. A'a, al-ibadatu lillahi wahda. Kaga tsabagen tauhidi kenan. Yace annabi ya ga sun ya sumbace shi, sanar sumbace ka. Hikimar ban sani ba, amma na rana da kai ba dutse ba ne kai, baka fitarwa baka amfanarwa. Hajar al-Aswad wanda annabi yake Hajar al-Aswad ko daga aljanna yake, amma ma zalika la yanfa'u wala yadur, la yadur wala yanfa. Waɗannan hadisai da muka karanto yanzu dukkanin su ingantattu ne. Wanda yake cewa tsakanin annabi da suturansa zira'i 3, wannan hadisi ne ingantacce na Bukhari da Imam Ahmad. Wanda yake cewa tsakanin inda annabi ke tsora goshi da kuma wato sutura kuma shi wannan gwargwadon inda akuya za ta wuce, wannan Bukhari da Muslim. Wa kana yaqulu la tusalli illa ila sutra wa la tada ahadan yamurru bayna yadayka fa in aba faltuqatilhu fa inna ma'ahu al-qarin. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa la tusalli illa ila sutra, kar ka kuskura kai sallah sai fa in ga sutura gabanka. Kaga na annabi ya hana ka yin sallah sai da ni sutura. Sallan nafila kadai, sallan farilla kadai, duka sallah. La tusalli, kada kai sallah, haka yake mutlaqan. Kaga nafila da farilla duk sun shiga ciki. Kun fahimta ko? La tusalli, kada ka kuskura kai sallah illa ila sutra, sai ya zuwa ga sutura. Wala tada ahadan yamurru baina yadayka, kada ka ƙyale wani ya wuce ta gabanka, tsakaninka da suturanka ya ce zai kutsa ya wuce. Fa in aba, in ka hana shi yaki, fal tuqatilhu, to ka yaƙe shi, fa inna ma'ahu alqarin, akwai shaytanin sa tare da shi. Kasan kowane mutum akwai qarin tare da shi. Sahabbai suka ce har kai ma ya ma'aikin Allah, kai ma akwai qarin tare da kai? Ce hanni illa anna Allah ta'ala a'anani alaihi fa aslam, sai dai ni Allah ya taimake ni akan shaytani na, sai shaytani na ya musulunta, da haka baya umarta ta sai da alkhairi. Amma namu kuma suna nan a yadda suke kowane mutum. Ina wa qala qarinuhu rabbana ma ataghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id, qala la taqtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Idan kana cikin sallah ga sutura gabanka, sai wani ya zo zai bi ta tsakanin suturanka ya wuce, to sai kai masa ishara da hannu, dakata. Idan ya ce sai ya ƙara tahowa, to fal tuqatilhu, to sai ka yaƙe shi. To me ake nufi da ka yaƙe shi? Shine malamai suka fasara shi ne sai suka ce fal tudafi'uhu mudafa'atan akbar min allati qablaha, sai ka yi masa ishara mai ƙarfi sama da ta ɗazu. Ba wai ka yaƙe shi ku kama faɗa ba. In ka yaƙe shi ku kama faɗa, akwai malaman da suka faɗa ka, amma kuma ai ko maganar sallah ta ƙare kuma sai wani abun daban. Amma ana son kai mudafa'a, idan ya taho sai kai ishara, bai kuskura ba sai kai ishara da tafi ɗazu da ƙarfi ƙarfi haka, ya ƙara tahowa kuma ka ƙara da musguna masa har sai ka iyakacin ƙoƙarin ka ya bi ta bayan ka. Wannan shine abin da shari'a ta umarce ka. Sai annabi ya ce fa inna ma hul qarin, lokacin da ya taho zai wuce ta gaban ka, shaytanin sa ne in gizo. Eh?
Ya za ka ƙyale shi ko in ka ƙyale shi ka saba annabi, ba za ka ƙyale shi wuce ba, ko bai fahimta ba, ko bai rashin fahimtar sa. Akwai wani sahabi ai da ya kare wani saurayi, saurayin ya taho ya taho ya sake ture shi, Abu Sa'id al-Khudri, wannan saurayin ya rinka duddura masa ashar. Aka je har wurin halifa, aka je har wurin sarki akan ke ta taho, ya ce ba zai taɓa ƙyale shi wuce ba. Har da ƙananan yara. Akuya ma annabi bai bar ta ta wuce ba, akuya za mu karanta nan gaba. Akuya ma ba za ka bari ta wuce ba, mage ba za ka bari ta wuce maka ba, walla sana ƙaramin yaro. Wannan hadisi Ibn Khuzaima ne ya ruwaito shi cikin ingantaccen littafin sa bi sanadin jayyid. Wa yaqulu idza salla ahadukum ila sutra, annabi na cewa idan ɗaya daga cikin ku yayi sallah ga sutura gaban sa, falyadnu minha, ya kusanci wannan sutura din. Menene ma'anar ya kusance ta? Gwargwadon me? Gwargwadon abin da muka karanta a baya. Tsakaninka da sutura zira'i nawa? 3. Tsakanin inda zaka ɗora goshinka da sutura fa mamar rushati, shine falyadnu minhu. Wannan ya zo da abin a jimilce, hadisin baya shine fassaransa. Falyadnu minha la yaqta'u shaytanu alaihi salatahu, kada shaytan ya yanke masa sallarsa. Yana nufin idan kana sallah ba tare da sutura ba, shaytan zai iya yanke ma sallarka, ya zo ya wuce ta gaban ka ya jefa maka wasu wasi, ya hargitsa ma sallah gaba ɗaya. Ko in kana sallah tsakaninka da sutura nisan yayi yawa, nan ma shaytan na iya wasa da kai. Amma kusantar ka kusa da sutura shi zai baka kariya daga shaytan. Kun fahimta ko? Ababen da ke kare mutum daga yawan wasuwasi cikin sallah, daga shaidan a cikin sallah, babban abu na farko ka gina sallar kamar yadda annabi ya ce a yi, sallu kamar ra'aytumuni usalli. To kaga tun daga farkon sallah har ƙarshen ta, in dai ka yadda annabi ya ce, to za ga duk kariya ne daga shaidan. Daga cikin su ko sanya sutura din kansa, wanda dama in kai sallar ka ba ta sunna bace, ba ruwanka da sutura. Na biyu, kusantar ka kusa da sutura. Na uku, lokacin da ka tsaya za ka yi addu'iyatul istiftahi, wanda bayanin su zai zo nan gaba, addu'o'in buɗe sallah. Duk wannan ababe ne da ke kare mutum daga sharrin shaidan a cikin sallah. Sai kai sallah na tsatsiya, kai sallah a cikin kwanciyar rai. Amma da zaran ka saba ma annabi, gwargwadon yadda ka nisanci kowace irin suna cikin sunonin annabi, to ka yi nisa da sunna, kuma kana ƙara kusantan yadda shaidan zai iya kai ma farmaki, kuma farmakin yayi tasiri a kanka. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi Abu Dawud wal Bazzar suka rawaito shi, kuma hadisi ne ingantacce. Wa kana ahyanan yataharra salata inda al-uswanati. Wani lokacin annabi na kirdadan yin sallah inda al-uswanati, a wurin ginshikin masallaci. Wato idan annabi ya shigo masallaci zai sallar nafila, yakan zo inda ginshiki yake yi sallar. Haka ne sunna cikin masallaci, ka shigo za ka yi tahiyatul masjid. Kar ka ce wato gurinka shine kama sahu, wannan yana da falala ƙwarai da gaske. In dai za ka yi tahiyatul masjid, yi maza ka yi ta a jikin ginshiki, wannan shine sunnarta. Bayan ka gama sai kuma ka je ka shiga cikin sahun da ka samu. Ka samu guda biyu, ka sami wannan sunnar kuma ka samu waccan. Idan kuma sahun gaba ne dama kai ne ka samu gaba, to wannan ai bangon da ke gaban ka ya zame maka sutura, ba barazanar wani ya zo ya wuce maka, wannan sai ka wuce can gaba ka je ka tsaya kai wannan naka. An gane ko? To annabi yana kirdarin yin sallah inda al-uswanati allati fi masjidihi, wadda ke cikin masallacinsa. Da ya kasa Albani ce qultu wa sutratu la budda min halil imami wal munfaridi. Ita sutura dole ne liman yayi ta, haka mai sallah shi kadai dole yi sutura, walau fil masjid al kabir, ko da cikin babban masallaci ne. Qala Ibn Hani fi masailihi an al Imam Ahmad. Ibn Hani ya faɗa cikin mas'alolinsa, tambayoyin da ya rinka wa Imam Ahmad bin Hanbal. Yace ra'ani Abu Abdullahi, baban Abdullahi ya ganni, shine Imam Ahmad, yawman wata rana, wa ana usalli, ina sallah, wa laysa baina yadayya sutra, babu sutura a gabana, wa kuntu ma'ahu fil masjid al jami', ni da shi a lokacin muna cikin masallacin Juma'a. Fa qala li, sai ce istatir bi shay'in, ka rinka ɗaukan wani abu kana yin sutura da shi mana. Fastatartu bi rajulin, sai ko na yi sutura da wani mutum a gabana yana zaune. Kaga wannan yana nuna halaccin yin sutura da mutum. Wannan shi ma akwai hadisi a kai, zai zo nan gaba. Ka iya sa mutum kai sutura da shi.
In za ka yi sallar nafila kana jin tsoron waɗansu za su riƙa wuce, zaka ce Allah wani dan zauna a gabana ko dan tsaya a gabana, ko ya tsaya ko ya zauna, duk yadda yayi shike nan kai sallar ka gama.
Ko kan ba zai tashi ba.
In ma kana tsammanin ba zai tashi ba, ya zauna a wurin yana karatu, sai ka je bayan sa kai sutura da shi. Ko barci ke halatta kai sutura da shi, ko baya da alwala, dan kar a jima kuma ku ce to idan yana barci alwala sai warware fa. Wa kana idza salla fi fada'in laysa fihi shay'un yastatiru bihi, idan annabi yayi sallah a filin Allah inda babu wani abin da zai sutura da shi, gharaza baina yadayhi hirbatan, sai ya dasa mashi a gabansa, mashin da ke hannunsa ko sanda, sai ya saka ta cikin ƙasa, fa salla ilaiha, yi sallah gare ta, wan nasu wara'ahu, mutane kuma na bayansa, sallallahu alaihi wasallam. Wa ahyanan, a wani lokaci kuma wajen sutura, wannan hadisi dai Bukhari da Muslim sun rawaito shi. An gane ku? Wa ahyanan, wani lokaci kuma, kana yu'arridu rahilatahu fa yusalli ilaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanya dabbarsa a gaba ya mikar da fadinta haka, ba wai ya yadda dabbar sai ya sa ta haka ta zanto gabas da yamma, an gane, kudu da arewa kai. Idan ka kalli gabas ka sa ta kudu da arewanka, in ma kanta na kudu kafafunta na arewa, in ma kanta na arewa kafafunta na kudu. Shine yu'arridu rahilatahu, yana sanya fadinta ba tsawonta ba kenan, yana sanya fadinta a gabansa, fa yusalli ilaiha, yi sutura da ita. An gane ko? Wannan hadisi Bukhari da Imam Ahmad suka rawaito shi. Mala ya ce wa hadha khilafu salati fi aqam al-ibli, wannan kaga sabanin hukuncin yin sallah kenan a garken raƙuma. Fa innahu naha anha, dan annabi yayi hani cewa kar ai sallah a garken raƙuma, amma kuma ya halatta kai sutura da raƙumi. Kaga wani abun mamaki ko? Wato ba za ka yi sallah a garken raƙuma ba, annabi ya hana, amma in kana da raƙumi kana tafiya sallah ta kama ka sai kai sutura da wannan babu ne. Eh, idan ka sutura da mota ya halatta, ko da mashin ko da keke ka sa gaban ka kai sutura da shi, duk ya halatta. Ko doguwar hula da kake da ita, ka rasa duk abin da za ka yi sutura, to gara ka sa hular ka gaba ka yi sutura da ita da ka bar gaban ka haka.
Wanda yake yi da takalma.
A takalma ba za ka yi sutura da su ba, sai ka rasa komai. In kuma za ka iya tashin su tsaye, to sai ka tashi su tsaye. Ya zanto tsawon su zai kai gwargwadon wato matokarin sirdin raƙumi ɗin nan, ba shi kenan ba? Shi ne abin da ake so sutura ta kai. Don kana doguwar hula kuma baka karya ta ba irin ta wani, kaga ai za ta yi wannan. Kuma ita ba zai kai gwargwadon abu nan ba? A sai dai jariri ne. Cikin lafiya. Wa kana ya'khudhu ar-rahla wa ahyanan, wani lokaci kana ya'khudhu ar-rahla, yakan ɗauki sirdin sa na raƙumi, fa yu'addiluhu, sai ya daidaita shi, an gane ko? Fa yusalli ila akhiratihi, sai ya salla ga bayansa, wato sirdin raƙumin sai ya fuskantar da shi ya kalla alƙibla kenan, bayansa kuma sai ya salla yana mai kallon bayan sirdin kenan. Kun fahimci wannan? To annabi na yin haka wani lokaci, yakan yi sutura da waɗannan ababai. Wani hadisi Imam Muslim da Ibn Khuzaimah da surwaito shi. Eh, za ka yi sutura da shi, ko jaki ne za ka yi sutura da shi. Wa kana yaqulu idza wada ahadukum bayna yadayhi mithlu mu'khirati ar-rahli falyusalli wa la yubali man marra wara'a dhalik. Wani lokaci annabi na cewa idza wada ahadukum bayna yadayhi mithlu mu'khirati ar-rahli, idan mutum ya sanya wani abu gabansa kwatankwacin matokarin sirdin raƙumi kuwa, falyusalli, to kawai yayi sallarsa kenan. Wala yubali man marra wara zalika, kare damu da duk wanda yake bayan wannan abun, wannan abun ya zama masa sutura. Kaga kenan kamar kwalbar Coca Cola tsawon ta ai ya kai wannan matokarin sirdin raƙumi, ko kwalbar Coca Cola ka ajiye a gaban ka kai sutura ta yi, ko irin gwangwanin nan da ake tsame hula ka sa gaba yayi, ko itacen da ake tsame hula ka sa gaban ka kai sutura da shi duk yayi, ko buta ka ajiye ai ta yi, ba ta yi wannan tsawon ba. To Wa salla marratan ila shajara. Wani lokaci annabi ya yi sallah ya sanya wata bishiya a gabansa a matsayin sutura. Hadisin Nasa'i kenan da Imam Ahmad. Wa kana ahyanan yusalli ila sariri. Wani lokacin annabi yakan yi sallah gado na gaban shi. Wa Aisha radiyallahu anha muttaji'atan alayhi. Aisha tana kwance akan gadon tahta qatifatiha, ƙarƙashin bargonta. Alqatifa shine mayafi ko bargo, amma dai zai fi kyau da gwado. Gwado shine yake da geza ko? Mayafin da ke da geza shine suke ce masa katifa. Sai muka wayance da Hausa muka ce katifa mu kuma. Tahta qatifatiha, wato tana lulluɓe da mayafinta. Wato ka ga nuna har idan matar ma tana kwance akan gadonta a gabanka za ka iya sallah a matsayin ita ce suturarka, ita da gadon gaba ɗaya su ne suturanka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yi. Wannan hadisi ko Imam al-Bukhari da Muslim duk sun rawaito shi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama la yad'u shay'an yamurru bainahu wa bain as-sutra. Annabi baya ƙyale wani abu, kaga ya ce la yad'u shay'an, baya ƙyale wani abu, mutum ne ko ba mutum ba, yamurru bainahu wa bain sutra, ya wuce tsakaninsu da suturarsa. Kun ga bayanin da kenan ko? Ko kaza ta taho, ko zabo, ko rago, ko me, ba za ka ƙyale shi wuce gaban ka ba, balantana dan adam. Faqad kana yusalli iz ja'at shatun tas'a bayna yadayhi fasa'aha hatta alzaqa batnahu bil ha'it. Fa kana yusalli, annabi ya kasance yana sallah, iz ja'at shatun, kwatsam kawai sai ga wata akuya, tas'a bayna yadayhi, tana sauri a gabansa, fasa'aha, sai annabi yake sauri ya riga ta zuwa wajen sutura don ya hana ta wucewa. Ita ta taho za ta wuce ta gaban shi, yana sauri ya hana ta bi. Fasa'aha, yayi ƙoƙarin hana ta wucewa ta gabansa, hatta alzaka batnahu bil ha'id, har sai da ya dan fara cikinsa da katangar da ke gabansa, ya matse jikinsa da katanga haka. Akuya ta bi ta ina? Ta bi ta baya. Sannan ya dawo da baya da baya ya koma yadda yake. Wa marrat min wara'ihi, ta wuce ta bayansa. Sannan annabi ya dawo baya ya ci gaba da sallarsa. Wannan hadisi Ibnu Khuzaimah ya rawaito shi da Imamu Tabarani da Imamu al-Hakim, hadisi ne ingantacce. Ba haka idan yaro zai wuce ta gaban ka, kai masa isara, kai masa isara, bai gane ba, tunda yaro ne ƙarami sai ka je gaba har ya wuce ta baya, ya wuce kuma ka ci gaba. To sai dai in ya fara wayo kila ya wahalar da kai ya sake dawowa. Shi ya ga abin wasa kuwa. Wa salla salatan maktubatan fa damma yadahu. Annabi yayi sallan farilla sai ya tara hannunsa. Falamma salla qalu ya rasulullah ahadatha fi salati shay. Annabi yayi sallah sai ya tara hannunsa gaba kamar ya ci kwalar wani. Da aka gama sallah kuma can wurin sai ga sake ya ci gaba da sallah. Da aka gama sallah sai suka tambaye shi a hadasa fi salati shay'un, wani abu ya faru ne cikin sallar nan, gafa abin da muka kai. Kana sai annabi ce la, ba abin da ya faru, illa anna shaytana arada an yamurra bayna yadayhi. Yace sai dai shaytan ya zo zai wuce ta gabana, fa khanaqtuhu, sai na ci kwalar shi, na sake shi, hatta wajadtu barda lisanihi ala yadi, har sai da na sami sanyin bakinsa ko yawun bakinsa ala yadi akan hannuna. Kaga ya shaku kenan, an ci kwalarsa sosai har sai da yawunsa ya daga kan hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sanyin bakinsa ya daga kan hannun Annabi. Wa aimullahi, annabi ya ce ina rantsuwa da Allah. Ko da dai waɗansu malaman lugha sun ce aimullahi rantsuwa ce, wannan alhamza din hamzatul wasl ce, sai dai ka ce waimullahi. Amma nan ban san yadda suka yi mata hamzatul qat'i ba, kila kuskuren masu daba'a ne. Yace waimullahi, ina rantsuwa da Allah. In babu wawun sai ka ce aimullahi, amma in kawo wawun waimullahi. Ina rantsuwa da Allah, laula ma sabaqani ilaihi akhi Sulaiman lartubita ila sariyatin min sawaril masjid. Ba dan abin da dan uwana Sulaiman ya rigaye ni da shi ba, da an ɗaure shi A cikin wani ginshiki daga cikin ginshikan masallaci, a wata dirka daga cikin dirkokin masallaci, da sai an ɗaure shi a nan gurin kowa ya gan shi, hatta ya tsifa bihi wildanu ahlul Madina, har yaran Madina su zo su yawo suna masa dawafi suna masa gwalo, da sai an ɗaure shi dan ɗin kowa ya gan shi. To saboda addu'ar Annabi Sulaiman ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna sai ya ƙyale shi kawai. Da Annabi Sulaiman ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Rabbi ighfir li wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka bani mulkin da ba za ka taɓa ba wani bayan sa. To annabi ce wannan addu'ar tana sai na sake shi, ba dan wannan addu'ar ba da na daure shi a jiki a cikin masallaci. An gane ko? Wannan kuma ta wata ɓaryar ɗaya hadisin na nuna cewa kafiri ya halatta kafiri ya shiga masallaci, tunda annabi ya ce da ya ɗaure shedan a cikin masallaci, shedan kwa wanda ya fi kafirci a duniya. Faman istata'a alla yahula bainahu wa bainal qiblati ahadun falyaf'al. Wanda duk ya samu ikon kada wanda ya wuce ta gabansa yayin da yake sallah to ya aikata hakan, kada ya ƙyale wani ya wuce. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da Daraqutni da Imam Tabarani bi sanadin sahihun. Albani ya ce wa hadha alhadith qad warada ma'anahu fi sahihayn. Wannan hadisi ma'anarsa kwatankwacin ta zo cikin Bukhari da Muslim wa ghairihima an jam'in min as-sahaba, da wani Bukhari da Muslim daga taron sahabbai. Wa huwa min al-ahadith al-kathirati allati yakfur biha ta'ifatu al-qadiyaniyya. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da yan Ahmadiyya suka kafirce masu. Fa innahum la yu'minuna bi alamil jinn al-mazkur fil Qur'ani was sunnah. Su yan Ahmadiyya ba su yarda da cewa akwai aljanu ba, kace san babu aljan. Har na ji wani malami ma a nan garin yana tafsiri wata shekara shi ma ya ce babu aljanu. Kaga shi ma ya ɗauki akidar yan Ahmadiyya ne bai sani ba. Kila irin masu karanta duk abin da suka gani na littafi kuma ba su da ma'aunin da za su tace abu mai kyau da mara kyau. Duk abin da ya karanta sai ɗauka ilimi ne kawai sai ya faɗa mutane. Abin mamaki kuma shi a aƙidance din zaka samu ba dan Ahmadiyya ba ne ba, lecturer ne ma a wata high institute daga cikin makarantun garin nan. Kuma ya ce babu aljanu. Wa tariqatuhum fi radd an-nusus ma'rufatun. Hanyar da suke bi wajen inkarin aljanu sanannu ce kamar da Albani ce. Fa in kanat min alqur'ani harrafu ma'aniha, yadda suke su mayar da hannun agogo baya game da nassi da ya zo yana nuna akwai aljanu sananniyar hanya ce, domin idan nassi ya zanto na alqur'ani ne harrafu ma'aniha sai su jirkita ma'anansa. Ka qaulihi ta'ala qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni, sai su ce qalu, sai su ce ai min al-insi. Aljinna annan sai su ce ma'anarsa shine al-insi kenan. Fa yajaluna lafzat al-jinn muradifatan li lafzati al-ins, sai su mayar da kalmar aljin ta zanto daidai wa daidai ta fuskar ma'ana ita da kalmar al-ins, kalbashar kamar kalmar albashar. Fa kharaju bi zalika an al-lughati wa shar'i, ta hakan sai ya kasance sun fice daga shari'a kuma sun fice daga lugar larabci ma. Abin da suka ya saba shari'a ya saba harshen larabci. Wa in kana min as-sunna, in ko nassi ya zanto na sunna ne na hadisi ne, fa in amkanahum tahrifuha bi ta'wil al-batil fa'alu, in sun samu ikon jirkita shi ta hanyar ba shi tawili bataccen tawili to sai su yi hakan. Wa illa in ko ba su samu wannan ba, fama ashala hukmahum bi butlaniha, ai su dandanan ne kawai za su ce wannan sunnar bata tabbata ba. Walau ajma a'immatul hadisi kulluhum, ko da duk malaman hadisi sun yi ijma'i akan ingancin hadisi, yan Ahmadiyya suna iya cewa ba ne ba abin da ya musu zafi. Wal ummatu jami'uha, ko da al'ummar musulmai gaba ɗaya sun yi ijma'i min wara'ihim ala sihhatiha bisa ga ingancin wannan suna, bal tawaturha, ko da an ce sunna ce mutawatira bil ijma' za su iya inkarinta. Ita hadahum Allah, ita Allah shirye da su. Wa kana yaqulu annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana cewa idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu min an-nas fa arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi falyadfa fi nahrihi. Idan ɗayan ku yana yin sallah ya zuwa ga wani abu da ya sa gaba a matsayin sutura da zai kare shi da mutane, fa arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi, sai wani ya so ya wuce ta gabansa, falyadfa fi nahrihi, ya kare shi ta wajen wuyarsa.
Wato yadda zai ganka da wuri kenan. Wato ka kar ka nufi wajen fuskar saka je ka tsoka ne masa ido, sai ka yi kasa kasa, hikimar ke falle da fa'ahu fi nahari, dan zai zanto baka yi kasa da yawa ba zai ganka, sannan baka yi sama da yawa ba yadda zaka tsoka ne masa ido ka lahanta shi. Kun fahimta ko? Tunda dai babbar manufa faɗakar da shi cewa kare wuce, ba wai kai kuma ka cutar da shi ba. Wannan ba ita ce manufan musulunci ba wajen shar'anta wannan din. Wal yadra mastata'a, yayi ƙoƙarin kare shi gurgurda yadda ya sami iko. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, falyamna'ahu, yayi ƙoƙarin hana shi marratayn har sau biyu. Fa in aba, idan yaki, falyuqatilhu, fa inna ma huwa shaytanun. Yace to ya yake shi, shi shaytan dai. Fa inna ma huwa shaytanun. To wannan damiri na huwa yaudu ila man? La yaudu ila al-insan. Ba wai gare shi bai yake koma, yana koma zuwa ga dan ya ce fa inna ma'ahu al-qarin a riwayan baya. Kun gane ko? Fa inna ma huwa shaytanun ma'ahu, shaytan ne tare da shi, ba wai shi wannan mutumin shine shaytan ba. Karka ce kawai dan mutum ya wuce ta gaban ka kana sallah ya zama shaytan. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alayhi lakana an yakifa 40 khairan lahu min an yamurra bayna yadayhi. Mai wucewa gaban mai sallah da ya san irin abin da yake kansa na laifi, lakana an yakifa 40 khairan lahu, da ya gwammace tsayawa 40 shi ne fa alheri gare shi min an yamurra bayna yadayhi, sama da yake gabansa. Annabi ya ce 40 bai fayyace ba, wata 40, shekara 40, kwana 40, sa'a 40, wallahu a'lam. To babul wa'id ne kenan wannan, babun razana suwa ne. Shi yasa waɗansu malaman sai suka ce sai a ɗauke shi ala atwalihi, a bisa ga mafi tsawon mudda ɗinsa. Tsawon mudda wace ce take shekara 40. To wai ka tsaya gaban shi kar ka wuce ta ka ƙetara masa sallah, ka tsaya har shekara 40 ya gama sallah, shi sai maka alheri sama da ka wuce. Kaga wannan ke nuna cewa idan ka wuce ta gaban mutum yana sallah, matuƙar kana cikin sani, wannan laifi ne mai girma a kanka, ko cikin masallaci ko yake. An gane ko? Sai dai idan mutum ya tsaya, mutum ta mai sallah dama kuma kai ka ne masu sutura, ka'idar kenan. Waɗansu za su tashi yin nafila cikin masallaci bayan an gama sallah, sai su daidaici ƙofar fita kuma suna nafila, ta yadda ba za ka iya wucewa ba sai sun wahalce ka, ko ranar juma'a ko ranar abin nan. Nan gurin mu Allah ma ya rufa mana asiri sosai, wato ba mu da yan Pakistan da yan Indiya da yawa, yan mazhabar Abu Hanifa, wanda su ka'idar su idan an yi sallar nafila sai ka tashi ka yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kar ka yi magana tsakanin juma'a, an juma'a kai sai ka tashi ka yi nafila raka'a biyu, kuma kar ka yi magana tsakanin su da juna. Yasa in kun je umara za ku ga ganin su da katon rauni da farin gemu, Pakistan ne da India ko Afghanistan, ana sallar ana salamu alaikum zai tashi, ko duk masallacin Makka za su fita shi sai yayi wannan, za a yi ta bala'i da shi, dan Abu Hanifa ya ce a wurin za a yi ta. Ba abin da masa zafi, tunda mazhabin na Abu Hanifa ya ce a wurin za a yi, to haka za a yi. To kaga bai kamata ba dan za ka yi sallar nafila ka tari inda mutane suke, kai abin da yake wajibi ka neman ma kanka sutura. To shine kuka saki hanyar jama'a, ka je ka samu wani wurin inda yake da sauƙin wucewar jama'a, ka sa wani gaban ka ya maka sutura, ko ka sa bango gaban ka, ko kuma ka sa ginshikin masallaci gaban ka don ya maka sutura. Wannan shine abin da yake sunna gare ka. Ko kuma mai wucewa an yi rashin sa'a wanda ya tsaya shi bai san hukuncin sutura ba, dan bai sani ba, kai kuma ba za ka je sutura ba. Laifinsa daban na bai sa sutura ba, laifin ka na wucewa kai kuma daban. Sai ka sa masa sutura ko? To kaga ya fi sauƙi kenan. In ka ga cewa in kun ga kun matsu, in kun ga kun matsu ya tsare muku hanya za ku wuce, ko kuma an yi sallah kuna da harkokin ku na gaba, dole bai ku tsaya. Annabi ce ku tsaya shekara 40 ko kwana 40 sun fi muku alheri sama da ku. In kun ga kun matsu sai ku masa ishara, wani ka dan ƙara gawa mana kai abin nan, ya wuce daga inda ƙofa take, taku ɗaya biyu uku ya halatta, ya samu wata sutura a gabansa ko ginshiki a gabansa. In duk da haka ba ku samu wani abu ku ajiye masa a gaba, ga suturar ka nan mun sa maka, sai ku wuce.
Idan liman yana sallah kuma masallaci bai cika ba, ga sahu nan.
Ya mu zo kansa, ya mu zo kansa, ya haƙuri. Na'am. Eh, liman ne suturansa, ba a cewa kowane mamu ya ɗauki sutura, liman ne suturarsa.
Tsakanin suturan liman ka ita ce taki, ba liman ne suturarsa ba, suturan liman ita ce taki. Kun sa akwai bambanci. Idan muka ce liman ne suturansa, kenan bai halatta ba ka wuce tsakanin shi da liman, kamar yadda bai halatta ba ka wuce tsakanin mutum da mai suturarsa. Kama idan ka ce suturan liman ita ce taki, to a nan gudun sai zanto bai halatta ba ka wuce tsakanin gaban liman da sutura, amma bayan liman, tsakanin sahun gaba da na liman ko tsakanin sahu na biyu da na uku ka iya wucewa, ko alwalanka ta wuce ko ka hango wani wuri a can gaba za ka cika, sai ka wuce ta wannan cikin sahu ɗin ka wuce ka je ka cika. Duk cikin mamu ba wanda zai ce ka kisre masa sallah. An fahimta ko? Wannan ya halatta ka wuce. Kowa sai ka masa bayani, suturan liman ita ce taka. Ba shi kenan ba. Dan kar ka kare yin gaba shi ya riƙe wancan hadisin falle da ba'u fa inna huwa shaytan. Ayi ta jidali sai ka ce ba Allah na san wannan hukuncin suturan liman ita ce taka, ba zai wuce kana kawai ka wuce ka ciye wannan harkar gaban ka. An fahimci wannan ko? To da kyau. A cikin hadisan abin nan din baya mun nuna annabi na yin sutura har da dabba gabansa ko? Amma mun ce ya hana yin sallah a garken raƙuma, wannan hani ne daga annabi. Amma a na tumaki kuma da na awaki ba a hana ka ba, ka iya yin sallah a garken tumaki ko awaki, saboda asalin tumaki da awaki da shanu fitsarinsu da kashinsu duk ba najisa ba ne ba. To haka su ma raƙuma fitsarinsu da kashinsu ba najisa ba ne ba. Don annabi ya yi umarni da a sha fitsarin raƙuma ga waɗansu marasa lafiya, ya ce su sha nonon su sha fitsarin, kuma hadisin na cikin Bukhari. Kaga da najisa ne da annabi ba zai ce su sha ba. Ko da ke waɗansu 'yan shafi'iyya sun matsa sun ce su lalle cewa a sha ɗin nan kawai kamar hukuncin an halatta maka cin mushe ne lokacin da kake cikin larura, ba wai ke nuna ba najisa ba ne ba. Suka matsa lamba kan wannan. To amma kuma sai aka ce da su yo ai wanda aka ce masa ya ci abinci lokacin da ya ci mushe idan yana jin yunwa daban da wannan. Don wannan idan kuka ce wannan an haramta mutum yin sallah a gaban, wato kuka kwatanta an halatta shan fitsarinsu saboda mutum ba da lafiya, suka ce idan mutum ba da lafiya me hukuncin neman magani? Wa ce muku wajibi ne? Dan Allah kun tsoron Allah. Yanzu ku dawo kuke ɗauka ba wani wajibi. Makwarar ta ja'izi, ja'izi ne neman magani, amma ba wajibi ba ne ba. In kana da ƙarfin tawakkalin da zaka dogara ga Allah har ya ɗauke maka, kana cikin mutum 70,000 da za su shiga aljanna da zai hisab. Allazina la yastarquna ko wa la yatatayyaruna to wa ala rabbihim yatawakkaluna, su ne dukhulun jannata bi ghairi hisab. In suna neman, in suna ba su lafiya ba sa neman magani, ba sa zuwa wurin likita. Ubangijin da ya tsaye da zai ɗauke kawai, sun dogara ga Allah, ko ba sa faɗa kowa sai tsakaninsu da Ubangiji. Sai in abu ya yi tsanani wani ya hango, amma su dai ba za su faɗa ba, sun dogara ga Ubangiji kawai. To kaga ashe neman magani ba wajibi ba ne ba. Neman magani ne hukuncin sa ja'izi. To tunda ja'izi ne, ta yaya dan aiwatar da ja'izi a halatta maka mai haramun? Haka suka ce da su. Suka ce in kun ce wai ittirari ne, larura ce, na larura a fuskar neman magani ai ba wajibi ne ba, tana ya zama larura, kamar yadda magance yunwa ya zama larura da aka ce in ka rasa halal ka ci musu. A taƙaice dai fitsari ko kashin raƙuma ba na jisa ba ne ba, haka kuma na tumaki, haka kuma na awaki. Amma an haramta yin sallah a garken raƙuma saboda me? Wajen kalatar dalilan waɗansu malamai suka ce saboda su galibi wato raƙuma ɗin aljanu na tare da su. Waɗansu suka ce saboda kaza dai maganganu masu dama cikin Fathul Bari, mu dai annabi ya hana, magana ta kare. Waɗansu suka ce na hayu tanzihin, ba wai hani ne na haramci ba, hani ne wanda barin abin shi yafi, amma in ka yi sallar ta yi, wallahi dai barin nan dai a bar shi kawai, kar kai sallah a birkin raƙuma, tunda dai annabi ya hana, magana ta kare. Eh, ba komai, kashin kaji ba nisa ba ne da shi.
Ma yaqta'u salata, matashiyar magana ta gaba, abin da yake yanke sallah. Wa kana yaqulu: yaqta'u salata ar-rajuli idza lam yakun bayna yadayhi ka akhirati ar-rahl al-mar'atu al-ha'id wal himaru wal kalbu al-aswad. Qala Abu Dharr: قلت يا رسول الله، ما بال الأسود من الأحمر؟ فقال: الكلب الأسود شيطان. Matashiyar wannan magana, abin da ke yanke sallah. Malai ce wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa: yaqta'u salatar rajuli idza lam yakun bayna yadayhi ka akhirati rahli. Zai yanke sallar mutum matuƙar a gabansa babu wani abu da zai kai tudun sirdin raƙumi. Menene zai yanke masa sallah din? Almar'atul ha'idu, mace baliga, ba wai mace mai haila lokacin da take cikin haila ba, a'a, almar'atu allati min sifatiha an tahida wa in lam takun mutalabbisatan bil haid, min halatiha an tahida, balagat sunn al haid. Matar da ta kai matsayin ta iya haila ita ake nufi kenan, banda yarinya karama. Idan mace baliga ta wuce gaban ka ba sutura, sallan ka ta yanke. Wal himaru, haka kuma idan kare ya wuce ta gaban ka, a jaki kai, shi ma sallan ka ta yanke. Wal kalbul aswadu, haka idan bakin kare ya wuce ta gaban ka tsakaninka da sutura, sallan ka ta yanke. Qala Abu Zar, sai Abu Zar ya ce: qultu ya Rasulullahi, fama balul aswad min al ahmar? To su kuma jakuna fa, ina yaya hukuncin bakaken jakuna su ko fa? Su jakuna bakaken su fa, ma'ana kawai an kawo bakake, bakaken karnuka, kai jakuna dai kai. Al'ahmar din ina ne?
Kalb sai dai a ce kilab. Ala kulli halin, ku bari mu karanta abin da ke rubuce, daga baya ma yi bayani kuma. Faqala, sai annabi ya ce: alkalbul aswadu shaytanun. Bakin kare dai shaytan ne. Bakin kare shaytan ne. Abin da yake nufi da shaytan, ba wai idan ka ga bakin kare kamar zaka ce ka ga shaytan ba. A'a, a cikin jinsin karnuka akwai shaidanu. Shaidanun karnuka su ne bakaken su. An fahimta ko? Kamar yadda akwai shayatin al-ins, ba akwai shaidanun mutane ba, to akwai kuma shayatin al-kilabi, wato shaidanun karnuka. Bakaken karnuka su ne shaidanu a cikin dangin karnuka. Kun fahimta da kyau? Yanzu dai waɗannan ababe guda uku suna yanke sallar mutum: mace baliga da kuma me, da kuma jaki da kuma bakin kare. Idan suka wuce ta gaban ka, sallar ka ta yanke. To malamai sun yi saɓani wajen menene ake nufi da yankewar sallah. Waɗansu malaman suka ce ƙarancin lada. Idan waɗannan ababai suka wuce, sallar ka za ta zanto naƙisa, ba za a baka cikakken lada ba. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, ba haka ba ne ba. Idan waɗannan ababai suka wuce ta gabanka, sallar ka gaba ɗaya ta lalace. Ya kuta salatar rajuli, suka ce sallar gaba ɗaya ta riga ta lalace. In ma sun wuce kawai, sallar ta riga ta ɓaci. Yanzu sai ka sake niyya, ka sake takbiratul ihram, ka faro sallah daga farkonta. Wa alaikum salam. Kai haƙuri mana, shi yasa ka taho tun daga waje. Ai sauran duk na gaba, yanzu kan ka gani gangan jikin san yana baya, bayanin na tafi. Wani ma zai zo ya magana akan mace baliga can baya, ko mun ce a yin sutura da ita. Kaga duk akwai wannan, ai na san na faɗi wannan a baya. Wani kuma zai zo ce an ce za a yi sutura da jaki, to kuma idan ya wuce ta gaban mutum me hukunci? Kaga duk akwai wannan, ko mun san ya riga gabata a baya, amma muna so mu ba abin ne gwargwado yadda za mu fahimci hadisin. Saƙon farko, me ake nufi da yanke sallah, dan mu san menene abin da za mu fuskanta. Ba shine bai abu ba. Abu na farko, me yanke sallah? Waɗansu suka ce yankewar kaza, duk dai waɗansu dai sun yi, malamai da mafi rinjayen malamai sun yi tawilin hadisin cewa dai baya nufin rashin sallah gaba ɗaya.
Sai dai nuna ƙarancin lada. An gane ko? Waɗansu malaman kuma suka tafi akan cewa ba wanda wata annabi ya ce yaqta'u salatar rajuli, sallar mutum ta riga ta yanke, tunda ta riga ta yanke ko shikenan ba maganar cewa wai akwai ta, sai dai mutum ya faro ta daga farko, matuƙar ɗaya daga cikin ababen nan guda uku ya wuce gaban ta gabansa. An fahimta ko? Imam Ahmad bin Hanbal aka tambaye shi me zaka ce game da waɗannan, ya ce kare dai kan na yadda tabbas in ya wuce sallar mutum ta yanke, amma da mace da jaki fin nafsi min hushai, ya ce zuciya ta dai tana kai kawo. To wai saboda me? Yace saboda dai ita mace, ga hadisin Aisha can ya gabata, annabi na sallah da daddare, Aisha na gabansa akan gadonta tana kwance har ya gama sallah. To ta za a ce wucewarta? Sai malaman suka ce akwai bambanci, waɗansu malamai kenan suka ce akwai bambanci tsakanin wucewa ta gabanka da kuma kasancewar ta lazimatun amamaka. Kasancewar a zaune take a gabanka bata tashi ba tun daga farkon har sallah har ta wuce, wannan babu komai, sallar ka ta yi. Amma al-ijtiyazu baina yadayka, kai kana cikin sallah, shine abin da ake magana akai. Kaga ba cin karo da juna tsakanin wancan hadisin da wannan. Haka hadisin cewa kai sutura da jaki, ai ka yana gaban ka ne ta yadda bai tafi ba, ka yi masa tarnaki ko ka yi masa da baibayi ko ka sa ciyawa a gabansa yana ci don kar ya tafi har ka gama sallar ka. To kaga wannan babu komai a gaban ka dan bai wuce ta gaban ka ba, yana tsaye ne a gaban ka. Wannan na nuna halaccin sa shi ya zamanto sutura gaban ka kenan. Kun ga akwai bambanci tsakanin ababen guda biyu kenan. To na abin da ka yaki shiga akan kallon. Akwai bambanci kenan tsakanin ababen guda biyu. Idan ya wuce ta gabanka babu sallah, amma idan yana tsaye gabanka kai su zara da shi haka gama sallar ka tayi. Haka ita ma mace. An gane ko? Yace shi kuma kare tun da dama ba a samu inda aka yi sutura da shi ba, shi yasa ya ce wannan kan na yadda. Shi ko dan an samu inda aka yi sutura da su sai ya ce fi nafsi min hushai. An fahimta ko? Eh?
Kamar yadda zo ko asar ne a cikin Bukhari ana faɗa na Aisha zikira inda hamar ta salati da aka faɗi wannan hadisi sai ta ce shabbahatu muna bil humur.
Eh. Ba ku da haƙuri ne. Duk yana cikin abin da nake so in kawo. Kaga fukarin ne a gabana. Wai me yasa kuke haka ne? Kai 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 kai. Ka Bukharin ne a gabana. Abin da nake so wayan kama kawo wannan in gama numfashi sannan in shiga can wurin. An fahimta ko? To al hakika Aisha radiyallahu anha lokacin da aka karanta mata wannan hadisi tace dan me za ku kwatanta mu da karnuka? Tace kun daidaita mace da kare kenan. Za ku ce idan mace ta wuce ta gaban ku sallah babu ita. Kun daidaita mu tsakanin mu da karnuka kenan. Da babin nan gurin inda Imam al-Bukhari ce babu man qala la yaqta'u salata shay, wanda suka ce dan wannan abu ya wuce ta gaban ka sallar ka bata yanke ba, suka ce sai da ce ƙarancin lada. Saboda me? Suka ce ga hadisi nan gurin, hadisin Aisha radiyallahu anha, zukira indaha ma yaqta'u salata, an ambaci abin da ke yanke sallah kamar yadda annabi ya jero su guda uku, alkalbu wal himaru wal mar'atul ha'id. Fa qalat, sai Aisha tace shabbahatumuna bil humuri wal kilabi, kun kwatanta mu da karnuka da kuma wato ainihin jakuna. Wallahi laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yusalli wa inni ala as-sariri bainahu wa bainal qiblati muttaji'atan. Tace kun kwatanta mu da jakuna, gashi na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ina gabansa ina kwance kan gado yana sallah, ya sanya ni ina alqibla bain ina tsakaninsa da alqiblarsa, muttaji'atan a kwance akan gado. Fatabdu li alhajatu fa akrahu an ajlisa fa uziya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Har ma ta buƙata za ta bujiro min kamar in tashi zaune, sai in ga idan na tashi kar in ɗauki hankalinsa, kar in sa wato motsi na ya sa ya kasa tara hankalinsa kan sallah. Fa an sallu min indi rijlaihi, sai in bi ta a hankali ta kafar gado din in fice ta da baya da baya in rinka bi har in bi gefen gado in sulale annabi bai sani ba tunda cikin duhu ne. Dan kamar yadda ruwaya ta nuna a wani wurin ta ce a lokacin nan babu fitila a cikin ɗaki. Sai aka ɗauki hukuncin wannan cewa ashe in ana barci a ɗaki sunna shine a kashe fitila kuma.
An gane ku? To lokacin wannan hadisi na Aisha da shi waɗansu suke ganin cewa wannan baya yankewa, to shine malamai suke cewa ai ba wani ta'arud tsakanin wancan hadisin da wannan. Wannan Aisha na kan gado ne a zaune, ita kuma wancan bata ji wancan hadisin ba, na haka ta yi inkari. Inda ta tabbatar daga bakin annabi yake ba za ta yi inkari ba, tsammanin ta kawai asar ne wani ya kawo mata.
Akarmakallah.
Eh.
To kamar waɗanda suke ajiye suturarsu a dama da su ko hagu da su, wanda yake ba a gaban su ba, to mace ta zo ta wuce a nan a gaban suturar, yaya hukuncin wannan?
Eh. Wannan musu ai wannan ta ba dai ta yanke masa sallah ba, tunda dai tsakanin su da sutura ne, ba cikin sutura ta wuce ba, ta bayan sutura ta wuce.
Eh, ai kamar yadda shi hadisin ya nuna mutum ya sanya sutura a gaban.
To su ba su sani ba, yanzu ka ce sallar su ta ɓaci, su ba su sani ba. Kuma wannan magana ta cewa a sa sutura a dama ko a hagu sun ganta a cikin wani littafi na koyon ibada na kusa. Kaga ba su karanta wancan hadisin ba, ko ba su taɓa jin an karanta ba. To saboda haka dai wannan shine ƙarshen wannan abin nan, abin da za mu iya cewa a wannan matashiya ta gaba ce as-salatu tujahal qabri. As-salatu tujahal qabri, wato yin sallah mutum na mai fuskantar kabari. Wa kana yanha anis salati tujahal qabri, annabi ya kasance yana hana a yi sallah ana fuskantar kabari. Fa yaqulu, ya ce la tusallu ila al-quburi, kar ku yi sallah kuna masu fuskantar kabari, kaburbura, wala tajlisu alaiha, kama kar ku zauna akan kaburbura din. Wannan hadisi Muslim da Abu Dawud da Ibn Khuzaimah da sun rawaito shi. An-niyyatu, abu na gaba niyya. Yanzu wancan duk fuskantar alƙibla da sa sutura da menene ake ciki, zaka shiga niyyar sallah kuma. An-niyyatu, wa kana sallallahu alaihi wa sallama yaqulu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Annabi ya kasance yana cewa ayyuka dai suna tare da niyoyinsu. Ana ƙirga ayyuka ne yayin da ya kasance akwai niyya tare da su a shari'ance. In babu niyya tare da su kenan babu ayyukan kenan. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum akwai gwargwadon abin da yawa niyya. Mala ya ce ku duba daga ƙasa. Qala an-Nawawi fi Rawdati Talibina, Imam an-Nawawi ya faɗa cikin littafin sa Rawdatu Talibina, ya ce wan niyyatu hiya al-qasdu, ita ko niyya shine kudirin zuci. Fa yahduru al-musalli fi dhihnihi zata salati, yuhdiru al-musalli fi dhihnihi zata salati. Abinda ake buƙata masallaci ya halarto zatin sallah a zuciyarsa, ya halarto a zuciyarsa gani zan aiwatar da sallar isha'i kuma a da'i tare da liman, duk a cikin zuciyarsa ba tare da ya furta haka da bakinsa ba. Wa ma yajibu ta'arrudu lahu minha min sifatiha, da kuma abin da ya wajaba, abin da zai wanzar cikin sallah din na sifofinta, kazuhuriyya kamar azhar idan ta kasance azhar ce, wal fardiyya ko kuma tafarilla in tafarilla din ce, wa gairiha ko nafila. Summa yaqsudu hadhihi al-uluma qasdan muqarinan li awwal at-takbiri, da yake dan Shafi'iyya ne, sai ya ce sannan wannan kudurin ya abokanci zuciyarsa har ya zuwa daidai lokacin da bakinsa zai furta Allahu akbar. Zuciyarsa ta kulla gani zan aiwatar da sallan azhar tare da liman kuma ada'i, an gane ko, kuma sallan mazaunin gida raka huɗu in ƙasar ce biyu tare da liman, zuciyarsa na kai ƙarshen nan, bakinsa na fara da fataha ta Allahu akbar. Haka in Shafi'iyya suka ce. Waɗansu su suka ce a'a, suka haɗu da Malikiya, dan su shartun niyya shine muqaranatuha bi takbiratul ihram. Ya za ka yi muqarana? Waɗansu suka ce muqaranan shine yadda muka faɗa din, ka gama kulla ababen zuci, ƙarshen abu ko sakan ɗaya kar ka bari ya shiga tsakanin ka kawo fataha ta Allahu akbar. Waɗansu suka ce a'a, abin da za a yi shine daidai lokacin da kake zuciyarka ke ƙulla za ka yi sallan azhar ada'i tare da liman kaza kaza kaza, daidai wannan lokacin bakinka kuma yana furta Allahu akbar, bakinka na furta Allahu akbar, zuciyarka na kudurce sallan da za ka yi, kasancewar ta farilla ko nafila, kasancewar ta ada'i ko qada'i, kasancewar ta tare da liman ko kai kadai. An gane ko? Zuciyarka na gama kulla wannan, bakinka ya kammala faɗin Allahu akbar.
To yaushe mutum dan Allah zai wannan? Wannan akwai wahalarwa a ciki. Wannan mazhabin akwai wahala a ciki. An gane ko? Duk dai wannan yana cikin ra'ayin dai ko Malikiya ko Shafi'iya masu cewa shartin niyya shine muqaranatuha bi takbiratul ihram. Amma idan ka bi mazhabin Imam Ahmad ya ce a kai dai kai niyyar ka, ba lalle ne sai ta gwamu da kabbara ba, ka iya kammala niyya daga ba kai kabbara. Yani tataqaddamu niyya bi zamanin yasir qabla talaffuz bi Allahu akbar, wannan babu laifi. Yan Zahiriya kuma suka ce kai wajibi ne ma wannan muqarana din ma ba ce kai ba, wajibi ne ma sai ka fara yin niyya sannan kai takbiratul ihram, sai ka yi niyya ka gama sannan kai me takbiratul ihram. At-takbiru, ko da ke lokaci yayi go, to mu bari ma tashi akan at-takbiru idan Allah kai mako na sama. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu. Game da abinda muka faɗa a darasin da ya wuce, wato makon da ya gabata kenan, maganar cewa ba wajibi ba ne karanta sura a cikin sallah, in an karanta Fatiha ma aka yi sallah ta yi. Menene madogaran hakan? Hadisin zai zo insha Allah da yake nuna haka a cikin wannan littafin da muke karantawa, kila nan da sati 2 in yayi yawa ya kai 3. Amma dai jumultaccen abin da ke cikin hadisin, hadisin Bukhari ne, shine hadisin nan shahararre na limancin Mu'azu bin Jabal ga mutanen unguwarsu. Zai zo masallacin Annabi a yi sallar isha'i da shi, kuma ya je unguwarsu ya musu limancin sallar isha'i. To wata rana ya je sai ya ja doguwar sura, sai wani saurayi ya ga an tsawaita karatu sai ya fice daga cikin sallah ya je ya sallarsa shi kadai. Sai suka zarge shi da cewa munafiki ne, har aka yi karan shi wajen Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi ya ce me yasa ana sallah da yan uwanka ka fice? Yace Mu'azu na zuwa wajenka ya bi ka sallah, kuma sannan ya koma muna jiran shi, kuma ya zo mun gaji da jiransa, kuma ya zo ja doguwar sura, ni kuma na ji na gaji, don haka na fice na yi sallah ta ni kadai. Sai Annabi ya wa Mu'azu gargaɗi cewa in za ka yi sallah da mutane ka daina tsawaita sallah, ka rinka yin gajejjerun surori. Sannan sai cewa yaron, to kai kuma da ka ja ka je kai sallah ka kadai me ka karanta? Yace annabin Allah, abin da na karanta Fatiha kawai, na roki Allah ya sa ni aljanna ya kuma kare ni daga wuta. Amma kai da Mu'azu kuna gunguni da baka a cikin ruku'i ko abin nan, ban san me kuke faɗa ba. Sai Annabi ce haula hanu dandin, mu ma nan muka nema, ba inda muka wuce ai aljanna muke nema ba tsare ko baka ji abin da muka faɗa mu ma a nan muka tsaya, ba abin da muka ƙara. A shahid cikin hadisin ya ce Fatiha kawai ya karanta, bai nuna ya karanta sura ba, kuma hadisin na cikin Bukhari. Annabi bai ce dan me ba karanta sura ba, ya nuna sallarsa kuma ta yi. Da haka ƙara sura a cikin sallah wannan ƙarin falala ne a cikin sallah din, in baka karanta ba kuma sallan kuma ta inganta. Fatiha ita ce wajibi, ita ce rukuni cikin sallah, sai an karanta ta. Amma dan ba karanta sura ba wannan babu komai a kanka, ba wanda zai ce sai kai kabli ko badi. La iyaka a Malikiya za a ce ka bar sunna guda uku: karatun sura, wal qiyamul haku, da kuma al-israr fi mahall al-israr wal jahr fi mahall al-jahr. Sunnoni guda uku kenan kabari, da haka sai ka sujudan kabli. Amma a nassin hadisi ba wani kabli da zaka yi, sallar ka ta yi. Wannan shine madogara.
Mala kan wannan yanzu yana nuna kenan idan mamu suka yi ta jiran liman har suka gaji, sai dai ƙarshe ya zo, da ya zo sai ya ja doguwar sura, mutum ya iya fita ya sallar shi
Ko idan aka yi hukunci mai zafi zafin kuke ɗauka kullum, ba ku ɗauka bisa. Wannan ya ce wannan na nuna kenan idan mamu suka yi ta jiran liman har sai gaji, sai liman ya ja sai ja dogon sura, mutum ya iya fita ya tafiyarsa. Mai tambaya ta biyu ya ce an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rakata alfajr a gidansa, sannan ya tafi masallaci, da yana shiga masallaci sai wa mutane limancin sallan asuba. Wannan na nuna Annabi baya sallatan wata nafila a tsakaninsu kenan. Wannan haka ne, da Annabi ya yi rakatan alfajr a gida zai tsaya kishin gida har sai Bilal ya zo ya ce masa to mutane fa an haɗu kuma. To sai Annabi ya tashi yana shiga masallaci ba wata nafila da zai sai sallan farilla. Wannan haka ne. To amma inda tambayar take sai ce to amma ni ina rakatan alfajr a gida, sai in zo masallaci sai in samu ba tsayar da sallah ba.
Duk ya rubuta larabci mai kyau, sai wuri ɗaya wajen walam tuqamis salatu, walam tuqamis salatu, zaka shafe alif ɗin nan gaba in ka zo rubutawa, saboda tuqamu fi'li mudari'i ne, lam kuma ta shige shi. Idan lam ta shiga cikin fi'li mudari'i kuma zai zanto majzumi kenan ko? Walam tuqam as-salat, wannan zai bayi zuwa ga kai hazafin wancan alif din. Larabcin ka duk yayi kyau. Yace to ni kuma zan shiga, zan zo masallaci bayan na raka ta alfajr a gida, in zo in tarar ba yi kama ba, to sai in yi tahiyatul masjid kuma. To wannan ne yayi ko bai yi ba? Wato yana jin tsoron kare zanto ya saba abin da annabi ya rayu akai kenan. An fahimta ko? Wannan haka ne, idan kai sallar ka ta alfajr a gida, ka zo masallaci ba tsaye da sallar farilla ba, za ka yi tahiyatul masjid. Saboda menene? Tahiyatul masjid hukuncin ta shi ma wajibi ne ga duk wanda ya shiga masallaci, a cikin hadisin Bukhari, hadisin Abu Qatada, wanda duk ya shiga masallaci kare zauna har sai ya sallar nafila raka'a biyu. Amma kasancewar annabi baya yi, ai shi da ya zo zai farilla ne. Kai ma da a ce kana zuwa an shiga farilla, tahiyatul masjid ta faɗa kanka. A wannan lokacin farillar da kai ita ce a madadin tahiyatul masjid, ta biya farilla kuma ta biya tahiyatul masjid nan take. Kamar yadda shi annabi tunda yana shigowa shine liman, yana shigowa dama kuma babu wani abu, kawai zai ja sallah ne. A lokacin nan sallar da zai ta farilla ta biya farillarsa kuma ta biya tahiyatul masjid. Haka in ka shigo a wannan lokacin kai ma ka samu wannan fadalan. Amma in ka zo kafin zuwan liman, to kuma kaga kenan har yanzu akwai ratan lokaci na kai tahiyatul masjid ɗinka. An fahimci wannan da kyau? Wannan shine fiqhun mas'alar, wallahu a'lam. Wannan kuma yana cewa wai ba ma yin sallar magariba da wuri. Yace kuma an tambaye annabi cikin ayyuka wanne suka fi kyau, ya ce as-salatu fi awwal waqtiha. Na haka kuma nan muna jinkirin sallar magariba. To kun ji ladanai, muna jinkirin sallar magariba, ba sai kun kira wata ba sannan in fito? To a gaskiya ko ni satin da ya wuce ne ta mamaki, na ce to lokaci ne ya canja. Bayan shigowar lokaci ina jira a gida har na ɗauka lokaci ya canza ko agogona baya aiki. Bayan shigowa da wajen minti 5 ko minti 7 kafin a kira sallah. Haƙƙi ne dai na masu kiran sallah su ga cewa farkon sallah sun kira, farkon kira sun kira sallah akan lokacinta. Za a yi ƙoƙari a gyara insha Allah. Allah saka maka da alkhairi bisa ga nasiharka da faɗakarwarka. Wannan kuma yake cewa ya ji wani malami na Ahlus sunna yana cewa kiran sallah domin sallolin farilla wajibi ne. To wai haka ne? Alal hakika kiran sallah wajibi ne a duk inda ake yin sallar jam'i, ake kamsa salawat, kiran sallah wajibi ne, ba ga daidaikun mutane ba. Dukkan masallaci wajibi ne a yi kiran sallah. Idan ba a yi kiran sallah ba kenan an yi sabo. Sallar ta yi, amma wannan sabo aka yi na ba abu umarnin annabi wajen yin kiran sallah. Domin kiran sallah yana ɗaya daga cikin sha'air na musulunci, ababen da ke nuna samuwar su. Annabi zai tura rundunar mayaka ya ce ka tsaya a bayan gari, in lokacin sallah ya baka ji kira baka far musu, ka yaƙe su, kafirai ne kenan. To kaga ai wato ba ƙaramin abu ba ne ba kenan. Har yanzu to wani abu ne da ake bambance tsakanin garin musulmi da garin kafirai da shi. A ji cewa garin musulmai in lokacin kiran sallah ya kawai ko ina ana ji. Kaga abin sha'awa ne ƙwarai da gaske ya zanto ana yin kiran sallah ɗin nan, haka wajibi ne a riƙa tsayar da shi. Na'am.
Wai yadda na ji wasu malamai na sunna su kuma suna cewa wai idan masallaci ɗaya ya kira aka ji, to wasu masallacin ba sai ba lallai sai sun je nesa kiran.
To ban san da me suka dogara ba, amma ga kada kowane masallaci ai zai kira mamudinsa ne. Kowane masallaci yana da mamudinsa, su ne makusantan masallacin da suke zuwa su hallara. Galibi ba za su bayar da muhimmanci ba in ba sun ji a kiran masallacin su aka kira ba. Saboda haka ba za a ce za a dogara da kiran masallaci ɗaya ba, kowane masallaci su nasu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wannan ina zaton mai rubutun nasiha ne.
Eh.
Ba a kan ina ga kai yake nufi da nasiha.
Ina jin dogon karatu?
A'a.
To.
Dangane da wannan sunna ta jinkirtawa bayan kiran sallah kafin a yi sallah. Dan Ni ina ganin mutane wasu suna guna guni a kan wannan. Sun manta da maganar cewar lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna nafilfili bayan kiran sallah kafin a tada sallah, har cewar wani ma zai zaci an gama sallah.
An gama sallah.
Sun manta da wannan. Su abin da suke so da an kira sallah kafin ma kai wa Annabi addu'an nan a tashi wannan shine.
Na waje ba su ji maganar wannan bawan Allah ba. Yana magana ne game da wanda yake nasihar cewa ba a fara sallah da wuri. Yace yana ganin mai wannan nasiha kamar ya manta da wata sunnar ne. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an kiran sallar magariba a masallacinsa, wato mutane sukan yi wannan sallar nafila ta bayan shigowar lokacin magariba kafin yin sallar magariba. Har ma wani lokacin idan ka samu suna ta wannan nafilfilin zaka ɗauka kamar an gama magariba ne, saboda Annabi na ba da ratan lokaci har su yi wannan sannan kuma ya zo a yi sallah. Yace to yana tsammanin kila wannan suke abin nan akai. Ala kulli halin wato lamari ne na mutane wani lokacin yana da wahala, sai kana ciza kana busawa. Amma na san akwai masu gaggauta yin sallah kam, so suke da an kira kuma a tayar nan take. Wani saboda zarafin da ke gabansa yana yi yana duba lokaci. Ko kai liman ka shigo idan kana na fulfuli sai ga yana kallon ka yana kallon agogonsa, wayo yana maka magana da wayo, lokaci yayi a yi maza a tayar. Wannan haka ake a dukkan salloli, ko azhar ko ma wace sallah ce haka galibi ake da sauransu. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake gudanar da jama'a wajen yin sallar magariba ko a wajen yin sallolinsa kai gaba ɗaya, yana yin sallah ne gwargwadon yadda mutane suka cika. Idan mutane sun cika a fara sallah kan lokaci. Idan mutane sun yi jinkirin zuwa ba a samu ruwan alwala ba ko mutane ba su zo kan lokaci ba, a yi jinkiri har mutane su zo. Kaga za su zo suna jiran sallar Annabi sallar isha'i har dare yayi. Wata rana Annabi ya fito yake cewa wallahi wannan shine lokacin ta mafi dacewa, ba dan kar in musguna muku ba, wannan shine lokacin ta mafi dacewa. To dai ya kamata dai a ciza a busa. Alal hakika akwai bukatan dan ba da ratan lokaci idan an kira sallah kafin a tayar da sallah din, ba wai daga kira kawai za a abun nan ba. Ratan lokacin da zaka bayar shine gwargwadon yadda mutum zai yi alwala, gwargwadon yadda dai mutane za su haradu. Dan shine hikimar sallan jam'i din, kuma shine hikimar kiran sallah din dan faɗakar da mutane.
Akwai hadisin nan malam na Jabir wanda ya gabata sati da yau na maganar kibla ɗin nan.
Eh. Eh.
Da yake kunna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aw ma rasuli fi
Sari masiratin ko sariyatin.
Fi masiratin aw sariyatin. Ni dai ana tabaka.
Haka ne. Ci gaba.
Na ga zuwa ƙarshen wannan hadisi.
Eh.
To shi wannan ma'iyar na ji an ce an tattauna a kanta cewar ba tare da annabin take ba wannan lokaci. To shi ne ba na nan.
Ba ka nan ne kai lokacin? A to ai kaga sai ka samu ƙasar din.
Ai ban da rediyo ma ne.
To tun da baka da rediyo, abin da muka ce Jabir ce kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi masiratin aw sariyatin. Ina bashi wannan dan shi ma al'umma ne, tunda mataimakin limamin ne, kaga al'umma ne shi ma kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jabir ce kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi masiratin aw sariyatin. Mun kasance tare da Annabi cikin wata tafiya ko cikin wata sariya. To idan an ce sariya, rundunar yaki wadda Annabi baya ciki. To shine muka ce ya za a yi ce tare da Annabi sannan kuma ya ce a sariya, sariya kuma ka'ida Annabi baya ciki. Kuma kissar hadisin ma gaba ɗaya tana nuna annabin baya nan, tunda ya ce fa asabana ghaimun fataharraina alqiblata faktalafna, ya ce sai girgije ko duhu ya zo sai muka yi tikirda don alƙila mu samu ba, sai muka yi saɓani, sai wani suka yi sallah nan, waɗansu suka yi sallah nan. Da washe gari sai muka tambaya Annabi muka ce ga fa yadda muka yi, sai Annabi ya ce ajza'atkum salatukum, kaga nuna Annabi baya ciki. To wannan sai sa muka ce to me yasa ya ce kunna fi sariyatin in dai Annabi baya ciki? Shine muka ce farkon rundunar yaƙin an fita tare da Annabi, amma sariya kuma da aka je sansani sai kuma Annabi ya tura ɗansu tawaga suka tafi wani waje kenan, sai ya kasance Jabir na cikin wannan tawagar. Ka fahimta ai? Yana nufin mu muna cikin sariya, amma sariyar tabi'a lil jaysh alladhi kana fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wannan ya ce ya halatta a yi salatin Annabi cikin sujada? Ba za ka yi salatin Annabi ba cikin sujada sai abin da Annabi ya ce ka yi. Wato ibada kullum kar ku yi istihsan. Annabi sallallahu alaihi ya koyar da ababen da mutum zai faɗa a cikin ruku'i da cikin sujada.
Mafi tsadar abin faɗi a cikin ruku'i da sujada gaba ɗaya shine hadisin Aisha: subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Hadisin Bukhari da Muslim kenan daga Aisha. Tace annabi ya kasance yana yawan maimaita waɗannan guda a cikin ruku'insa da sujudarsa gaba ɗaya. Tace ya ta'awwalul qur'ana, yana fassara alqur'ani, wato yana fassara faɗin Allah ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Fasabbih sai ce subhanaka allahumma, bihamdi rabbika shine sai ce wa bihamdika, wastaghfirhu sai ce allahumma ighfirli. Shine tace ya ta'awwalul qur'ana, kamar yana fassara alqur'ani a aikace sallallahu alaihi wasallam. To da wannan da kuma sauran wato azkar da ake wanda bayanin su zai zo cikin wannan littafin insha Allah, adadin kala kala na wanda ake cikin ruku'i da kala kalar abin da ake cikin sujada, shi ya kamata ka tsayi ka yi abin da annabi ya ce ka yi, shi ya kamata ka yi ba abin da kai ka zaba ba. Kaga salatin annabi abu ne mai kyau, amma ba za ka yi shi ba sai inda annabin ya ce. An gane ku? Kullun ibada ana yin ta ne gwargwadon yadda ya dace da shari'a. Wannan mai abin nan takarda ta ƙarshe ta hannuna ya ce me hukuncin wanda ya yi magana lokacin da liman ke hudubar juma'a? Annabi ya ce duk wanda ya yi magana lokacin da liman ke hudubar juma'a faqad laga. Yace wa man laga fala juma'ata lahu, wanda ya lagau kuma to babu juma'a tare da shi. A wani hadisin za ka ce za a bashi ladan azhar ne, hukubar da za a yi masa za a bashi ladan azhar. Ladan juma'a dai kan ya rasa daga lokacin da ya magana liman na huɗu ba, to magana shi ladan juma'a daga lokacin babu shi, sai dai a bashi ladan azhar, hukubar da za a yi masa kenan. Kai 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 kai, magana fa aka ce ba da Idris, ba ishara ba, ishara magana ce sai wanda ya magana. Ishara magana ce? Waye ce magana ce a istilahi?
A wani asharar da farko ai kifata ahli wa isharar mahzun lam takallam fa yakantu anna tarfa qad qala marhaba.
Wa ahlan wa sahlan bil habib al mutayyimi. Ai ba magana, wannan maganar ilmul kalam ce, ai ba magana bace ba, ba magana bace ba wannan. Ya haƙuri in gama, ya haƙuri in gama. A logance, a shari'ance, ishara da hannu ko ishara da ido, wannan ba a kiransu da suna zance. Zance baya zama zance sai an samu lafazi a baki, to zance ya zantu kenan. Amma matuƙar ishara ce, wannan ba magana bace ba a shari'ance. Yanzu misali, idan kai magana da bakinka a cikin sallah, kai magana da bakinka, sallah tana nan? In dai kai magana da ganganci ba tare da wani uzuri na gyaran sallah ba, kai magana a cikin sallah, sallah ta lalace. Idan kai zancen zuci fa tana nan, sallan ka bata lalace ba, amma ba zance ba ne ba, a lugance zance ne, amma shari'a bata bashi hukuncin zance ba. Aha. Sannan mutum ya ce assalamu alaikum, kana cikin sallah sai kai ishara da hannu haka, ishara na cewa ka ansa masa. Ka yi magana cikin sallah, sallah tana nan ko bata? Kana cikin sallah wani ya ce wani zan tafi kasuwa, amma ina tsammanin ko zaka tafi, in zaka je in jira, in ba zaka tafi shi sai kai ka haka da hannu, ba zan je ba kenan ba, ai ya fahimci ba zan je ba. Yanzu duk wannan yana lalata sallah? A sai kaga ba zan ce ba ne ba. Ba haka wannan ba magana bace ba, wannan da kake ishara gare shi magana ce ta masoya. Asharat bi tarfil aini khifata ahliha isharata mahzunin wa lam tatakallami. Yace wai da kiftawar idan ta sai ta yi min ishara, tana jin tsoron kar ta furuci da baka danginta da suke gaba da ni su tayar mun. Isharata mahzunin wa lam tatakallami, da ganin isharar wato ishara ce ta mai damuwa da bakin ciki, amma fa bata ce komai ba. Fa aikantu anna at-tarfa qad qala marhaban, ya ce ni kuma da tayi wannan sai na fahimci gilar ido ta ce da ni marhaba marhaba wa ahlan wa sahlan bil habib. Haka kaga ayyukan maganar masoya ce wannan ishara. Na'am, ana nufin wanda ya je masallaci yayi magana lokacin da ake huɗu ba. Annabi ya ce ko mai magana kace da shi yi shiru, kai ma ka shiga.
To wanda ya je masallaci kenan, ba wai wanda yake gida ba. Kana gida kana ta surutun ka baka san ana huɗu ba a masallaci ba, idan ka je sai kai shiru. Sannan idan ka je, shin kokowar masallaci ake nufi ko don hatta harabar masallaci? To na akwai saɓani. Abinda dai yake magana wadda ita ce za ta fi shafa kai tsaye, in dai kana inda ko ba sifika kana iya jin sautin liman, to ba za ka yi magana ba. Sautin liman, sautinsa na ɗabi'a, sautinsa na al'ada, ba tare da ƙari na amsa kowa ba. Kun fahimta ko? Dan wata sifika din za ta ci kusan rabin kilomita, wata kilomita ɗaya, wata biyu. To kaga za a ce duk wanda yake can unguwar inda daga gidansa ma yana wanka yana jin magana liman na magana na huɗu ba, zai in yi magana ba da juma'a ba ta shafi wannan ba. Sai wanda yake daidai ratar wurin da inda za a ɗauke wuta yana jin abin da liman ke cewa. To wannan shine hukunci ya hau kansa. Eh, ban gane ba. Idan mutum ya ci ya ce alhamdulillah, zaka ce yarhamukallah. Wannan ai ba magana bace ba, ko ba lokacin huɗu ba kake magana? Wannan ba za ka yi masa magana ba a ciki.
Shi wanda yake surutun nan za ka iya mai ishara.
Na'am.
Tambaya akan karamar dabba wanda aka gitta ta gaban kura.
Eh.
Yayin da ta gitta mutum bai ankara ba, zai sake sallar ne gaba ɗaya?
A'a, ai ba ta cikin kare ko abin nan. Ababan nan guda uku sune suke yanke sallah. Ya haƙuri, ya haƙuri in gama. Ababai guda uku ba su muka ce suna yanke sallah ba? Da me da me? Da mace baliga, da jaki, da kare. Wannan sun wuce sallah ta ɓaci. Sauran ababai duk zaka hana su wucewa, amma waɗannan dai in sun wuce sallah ta ɓaci, amma sauran in sun wuce sallah tana nan bata ɓaci ba. Ka fahimta da kyau? Sai da abin da aka ce ka yi ƙoƙari kar ka hana su wucewa. To abin da malamai suke saɓani a kai shine baka ankara da kare ba ko dabba, baka ankara kai da rago ba zai wuce ta gabanka, ko yaro zai wuce ta gabanka, har sai bayan ya zo daidai tsakiyar ka ya kusa wuce, wani ma ya wuce ma, to za ka dawo da shi kuka ƙyale shi ya riga ya wuce wasu. Akwai malaman da suka ce umarnin annabi dai ya ce ka dawo ka hana shi, wai wato kenan wai dole sai ka komar da shi. Amma kaga za ga an mai kuma aka yi, ya wuce kuma ya kuma wucewa, ai bai kamata ba, ka bar shi ya so ɗaya kawai shi kenan. Ku yi haƙuri haka nan.